Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barka da wannan lokacin, sannun mu da sake kasancewa tare da ku daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV a cikin shirin labaran duniya. Ga kanun labaran. Cacar baki ta ɓarke tsakanin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar kan batun tallafin man fetur. Sai kuma Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta karɓi rigakafin cutar Ebola wadda ke ci gaba da addabar ƙasar. Rasha kuwa a nata ɓangaren ta janye Andrei Kelin, jakadanta na Birtaniya, matakin da ke ƙara nuna yadda dangantakar diflomasiyya tsakanin Moscow da London ke ƙara tsami. Ga cikakkun labaran. A ƙasar Najeriya, cacar baki ta ɓarke tsakanin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar kan batun tallafin man fetur, inda a cikin wata sanarwa da babban mataimakinsa na musamman kan harkokin yaɗa labarai, Phrank Shaibu, ya ce shugaban ƙasar ba shi da matsayin da zai koyar da 'yan Najeriya yadda ake tafiyar da tattalin arzikin ƙasa. Ga cikakken rahoto daga bakin Yusuf Jibril Zizo.
A Najeriya an samu sabuwar cacar baki tsakanin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan batun cirewa ko dawo da tallafin man fetur. Cacar bakin dai ta biyo bayan kalaman Atiku Abubakar, wanda ke takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar ADC, inda ya bayyana cewa idan ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 zai dawo da tsarin na tallafin man fetur. Sai dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya maida martani ga wannan matsaya, inda ya ce kalaman Atiku na nuna rashin fahimtar yadda tsarin tattalin arzikin Najeriya ke ciki. Shugaban ya ce irin waɗannan kalamai na nuna rashin fahimtar al'amuran tattalin arziki da kuma yadda ake tafiyar da gwamnatin. Yayin da yake ganawa da tawagar gwamnan jihar Osun a ofishinsa, shugaba Tinubu ya bayyana cewa kafin hawansa kan mulki, kusan jihohi 27 daga cikin jihohin Najeriya ba sa iya biyan albashin ma'aikatansu, balantana kuma su iya biyan wato sauran kuɗaɗen gudanarwa na gwamnati, balantana kuma su iya biyan sauran kuɗaɗen gudanarwa na bukatun gwamnati. Ya ce wancan lokaci wasu daga cikin jihohin ka riƙa zuwa wajen gwamnatin tarayya suna neman tallafi saboda rashin kuɗaɗen gudanarwa na ayyukansu. Shugaba Tinubu ya kuma bayyana cewa gwamnatinsa ta ƙara yawan kuɗaɗen da ake rabawa a jihohi da ƙananan hukumomi daga asusun gwamnatin tarayya a cikin wannan mako na wannan lokaci. Kana kuma ministan kuɗi da kwantarola janar na tarayya Taiwo Oyedele ya bayyana cewa daga cikin hanyoyin da ake amfani da kuɗaɗen da aka samu sakamakon cire tallafin man fetur akwai na rabawa jihohi da kuma ƙananan hukumomi. An dai ayyana cewa batun cire tallafin man fetur da kuma wato kawo tsaiko a fannin tattalin arziki, ya ayyana cewa cirewa ko dawo da shi ya kasance ɗaya daga cikin manyan batutuwan da aka tafka muhawara a kai. Sai dai ya zuwa yanzu masu hasashe kan al'amuran yau da kullum na ganin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba shi da niyyar dawo da tallafin, kamar yadda ɗan takarar jam'iyyar ADC wato Atiku Abubakar ke cewa idan ya lashe mulkin zai dawo da tallafin man, lamarin da ke ci gaba da tafka muhawara a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Yusuf Jibril Zizo, labarun Bakandamiya.
Tsohon gwamnan Adamawa Muhammad Umaru Jibrilla Bindo ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis, ya bayyana cewa ya ɗauki wannan matakin ne bayan zurfin tunani da ya yi. Rama Baba Ahmad ta shirya mana rahoto kamar haka.
Tsohon gwamnan jihar Adamawa Sanata Mohammed Umar Jibrilla Bindow ya koma jam'iyyar APC a hukumance gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Bindow ya sake yin rajista a matsayin ɗan jam'iyyar APC a mazaɓarsa da ke Mubi a ranar Lahadi, a gaban shugaban APC na mazaɓar Alhaji Ahmadu Guruja. Ya ce komawarsa APC ta biyo bayan doguwar shawara da ya yi da abokan siyasarsa da makusantansa, tare da tattaunawa da mataimakin shugaban ƙasa, Kashim Shettima, wanda ya bayyana a matsayin ɗan uwa kuma amininsa. Bindow ya kuma bayyana cewa ya gana da Shugaba Bola Ahmed Tinubu a kwanan nan.
Inda ya ce shugaban ya nuna farin ciki da matakin da ya ɗauka na komawa jam'iyyar. Ya tabbatar da goyon bayansa ga dukkan 'yan takarar APC, ciki har da Shugaba Tinubu da kuma ɗan takarar gwamnan jihar Ahmad Tijjani Galadima. Bindow ya ce komawarsa APC ba wai don neman wata kujera ko raba kan jam'iyyar ba ce, sai dai don haɗa ƙarfi da sauran 'yan jam'iyyar domin samun nasara a zaɓen 2027. Ya ce, "Na dawo APC ne ba don raba kan jam'iyya ba, sai don bayar da gudunmawa, ba don faɗa ba, sai don ginawa." Bindow ya taɓa neman wa'adi na biyu a matsayin gwamnan Adamawa, amma ya janye daga takarar a ƙarƙashin jam'iyyar ADC a watan Mayun 2026. Rahoto: Rahama Baba Ahmad, Bakandamiya TV.
Sai kuma a nata ɓangaren, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta kama wata dattijuwa mai shekaru 101 da cocaine, inda ake zarginta da safarar miyagun ƙwayoyi. Fatima Muktar na Ɗanbatta na ɗauke da ƙarin bayani.
Jami'an Hukumar Hana Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta Najeriya (NDLEA) sun kama wata dattijuwa mai shekaru 101 bisa zargin sayar da wiwi a Ilisan da ke jihar Ogun. An kama matar ne a ranar 15 ga watan Agustan shekarar 2026 tare da giram 90 na skunk, wani nau'in wiwi. Hukumar ta ce matar ta amsa cewa tana sayar da wiwin. A cewar NDLEA, matar mai shekara 101 ta shaidawa masu bincike cewa ta shiga harkar fataucin miyagun ƙwayoyi ne bayan wata gobara ta ƙone shagon kayan masarufin da take da shi. An rawaito cewa ta ce 'yarta da take zaune a Legas ce ke kawo mata wiwin duk bayan kwana 4 domin ta sayar wa kwastomomin yankin. Bayan kama ta, shugaban NDLEA Brig Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya ya bayar da umarnin a ba da beli tare da kai ta wajen ba da shawara saboda shekarunta domin a sauya mata tunani, sannan a kama 'yarta. A wani samamen daban a jihar Akwa Ibom, jami'an NDLEA sun tare wani jirgin ruwa na katako da ake zargin yana ɗauke da miyagun ƙwayoyi zuwa ƙauyukan masunta a Kamaru, inda aka kama mutane uku da ake zargi. Aikin ya haifar da ƙwace kimanin kilogiram 42.662 na miyagun ƙwayoyi, ciki har da kilogiram 42.6 na skunk da kuma giram 20 na hodar iblis wato cocaine da aka ɓoye a cikin wani babban ƙunshin fufun rogo. Hukumar ta kuma ce ta yi abin da ta bayyana a matsayin karo na farko da ta ƙwace miyagun ƙwayoyi da aka shigo da su Najeriya daga Thailand ta hanyar teku, baya ga abubuwan da aka ƙwace ta hanyar ruwa. Hukumar ta ce jami'anta sun kuma gano methamphetamine skunk da sauran miyagun ƙwayoyi a ayyukan da suka dogara da bayanan sirri a jihohin Lagos, Akwa Ibom, Ondo, Oyo, Kwara, Kano, Abia da kuma babban birnin tarayya Abuja. NDLEA ta bayyana kamen da ƙwace-ƙwacen ne a cikin wata sanarwa da kakakinta Femi Babafemi ya fitar a jiya Lahadi.
Ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a nata ɓangaren ta karɓi rigakafin cutar Ebola sakamakon annobar cutar da ke ci gaba da addabar ƙasar tsawon lokaci. Yusuf Jibril Zizo ya shirya mana rahoto a kai.
An bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta karɓi allurar rigakafin cutar Ebola guda 16,250 a Juma'ar da ta gabata, yayin da ƙasar ke fama da barkewar cutar mafi muni a tarihin ƙasar. Allurar dai ta rigakafin cutar ta Ebola, wadda ake kira Ervebo, sun isa babban birnin ƙasar ta Kinshasa ne a daren Juma'ar nan, wanda aka ayyana a matsayin kaso na farko cikin allurar rigakafin guda 70,000 da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta aikewa ƙasar da ma abokan Hudun da suka tanada domin taimakawa wajen shawo kan cutar ta Ebola wadda ke addabar ƙasar ta Congo. Ana kuma sa ran ƙarin alluran za su isa ƙasar a farkon mako mai zuwa. Sai dai nau'in cutar ta Ebola da ke yaɗuwa cikin hanzari a halin yanzu, wato nau'in Bundibugyo, ba ta da ingantacciyar allurar rigakafi ko kuma wani maganin da aka amince da shi domin amfani da allurar rigakafin game da cutar. Duk da cewa an amince da amfani da allurar ta Ervebo wajen yaƙi da nau'in Zaire na cutar ta Ebola, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa daga farkon gwaje-gwajen da aka yi wa dabbobi sun nuna cewa allurar na iya bada wani matakin kariya daga nau'in cutar ta Ebola nau'in Bundibugyo. Daga cikin alluran guda 70,000 da aka tanadarwa ƙasar ta Democratic Republic of Congo, wato Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo, an yi amfani da akalla guda 70,000, an yi amfani da akalla guda 20,000 wajen gudanar da gwajin a mataki na uku domin tantance tsarin allurar kan nau'in cutar ta Bundibugyo, yayin da sauran guda 50,000 za a baiwa ma'aikatan lafiya da ma sauran waɗanda ke sahun gaba wajen yaƙi da cutar. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Jibril, labarun Bakandamiya TV.
A ranar Asabar da yamma, wasu 'yan bindiga sun kai hari kan makiyaya a Gero da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Plateau, inda suka kashe shanu 14 tare da satar wasu shanu 29, kamar yadda za ku ji cikakken rahoto daga Babawo daga birnin na Jos.
Ranar Asabar ɗin da ta gabata da yamma, wasu 'yan bindiga sun kai hari kan makiyaya a kusa da garin Kiru da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Plateau, inda suka kashe shanu 14 tare da satan wasu shanun guda 29. Al'ummar makiyayan sun bayyana harin a matsayin wanda ba shi da dalili, musamman ganin cewa 'yan bindigan sun shiga yankin ne a lokacin da makiyayan suke fama da shanunsu. In ba manta ba, jihar Plateau a kwana-kwanan nan ta yi fama da tashin-tashina, musamman na faɗan makiyaya da Fulani da kuma faɗan ƙabilanci da na addini, musamman a ƙaramar hukumar Mangu, Riyom, Barkin Ladi da Bokkos. Gwamnan jihar Plateau ya ce zai duk mai yiwuwa don ƙara shawo kan wannan matsala tare da kakkaɓe wayannan 'yan ta'adda tare da sake farfaɗo da zaman lafiya a yankin na Plateau. Rahoton Ahmad Babawo daga Jos, jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya, Bakandamiya TV.
A nata ɓangaren, ƙasar Togo kuwa, hukumomin ƙasar sun tsare wasu 'yan asalin ƙasar Faransa 'yan jarida guda biyu bisa zargin su da bayar da bayanan ƙarya da kuma naɗan bidiyo ba tare da izini ba. Fatima Muktar na Ɗanbatta na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumomin Togo sun bayyana a bainar jama'a karon farko dalilin da ya sa aka tsare 'yan jaridar Faransa biyu da abokin aikinsu ɗan Togo tun watan Yuli, inda suka ce ana tuhumar su da bayar da bayanan ƙarya da zargin karya dokokin naɗar bidiyo ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin ta ce an kama mutanen uku ne a ranar 27 ga watan Yuli yayin da suke ɗaukar wani bidiyo a wata kasuwa da ke arewacin Togo bayan da suka je wasu wuraren da ba su cika izinin da aka ba su na aiki ba. Sanarwar da ma'aikatun tsaro da shari'a na Togo suka fitar tare a ranar Asabar ita ce bayanin farko da gwamnati ta bayar a hukumance kan lamarin. 'Yan Faransa biyu, Gilles Moka da Sebastien Frères, tare da abokin aikinsu ɗan Togo Fred Bodeme, suna aiki ne kan wani jerin shirye-shiryen talabijin mai suna Les Reporters des Impossibles, wanda kamfanin Faransa Tony Community Production ya samar. A baya ƙungiyar Reporters Without Borders (RSF) ta rawaito tsarewar tasu, inda ta ce 'yan jaridar suna da takardun da suka dace domin yin aiki a Togo, tare da yin kira da a sake su. Ma'aikatar Harkokin Wajen Faransa ita ma ta tabbatar da tsarewar, sannan ta ce jami'an Faransa sun ziyarce su. A cewar gwamnatin Togo, jami'an tsaron sun kama mutanen uku a kasuwar Mackom a yankin Bina a ranar 27 ga watan Yuli yayin da suke aiki. Daga cikin kayan aikin da suke amfani da su akwai jirgi mara matuƙi wanda ba a bayyana cikakkun bayanansa tun farko ba. An kai su babban birnin ƙasar Lome a ranar 4 ga watan Agusta tare da kayan aikinsu, sannan aka miƙa su ga Babban Daraktan 'Yan Sandan Binciken Laifuka.
Sanarwar ta ce binciken ya gano rashin bin ƙa'idoji da dama wajen shirya da kuma aiwatar da shirye-shiryen wannan shirin talabijin ɗin. An gabatar da mutanen uku gaban mai gabatar da ƙara a Lome a ranar 17 ga watan Agusta tare da wani lauya. Daga nan aka buɗe binciken shari'a, kuma wani alƙalin bincike ya tuhumi mutanen uku da bayar da bayanan ƙarya, sannan ya bayar da umarnin ci gaba da tsare su.
Sai kuma shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya sauka a birnin Yaounde a ranar Alhamis 20 ga watan Agusta bayan kwanaki 74, inda kuma a ranar Asabar ya tarbi Indomitable Lionesses bayan nasarar da suka samu a gasar cin kofin Afirka na mata. Ga Muhammad Shafi'u ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban Kamaru Paul Biya ya koma birnin Yaounde bayan shafe sama da watanni 2 a wajen ƙasar, inda daga bisani ya tarbi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Indomitable Lionesses a fadar shugaban ƙasar. Paul Biya ya dawo Kamaru ne a ranar Alhamis 20 ga watan Agusta bayan shafe kwanaki 74 a Turai bisa wani ziyarar sirri. Dawowar shugaban ƙasar ta samu tarba daga magoya bayansa a birnin Yaounde, yayin da wannan ta kasance babbar fitowarsa a bainar jama'a tun bayan komawarsa ƙasar. Kwana biyu bayan dawowarsa a ranar Asabar 22 ga watan Agusta, Mr. Biya da matarsa Chantal Biya suka karɓi Indomitable Lionesses a fadar Unity Palace da ke Yaounde. An shirya taron ne domin karrama 'yan wasan bayan nasarar tarihi da suka samu a gasar cin kofin Afirka ta mata ta shekara 2026 a Morocco. Lioness ta lashe gasar ne bayan da ta doki Malawi da ci 3 da banza a wasan ƙarshe, inda ta ɗauki kofin Afirka na farko a tarihin ƙungiyar ta mata ta Kamaru. Nasarar ta kuma tabbatar wa Kamaru gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta mata da za a gudanar a Brazil a shekara ta 2027. A yayin taron, Paul Biya ya yaba wa 'yan wasan bisa jajircewan haɗin kai da ƙwarewa da suka nuna a gasar. Shugaban ya ce nasarar da suka samu ta farantawa al'ummar Kamaru rai tare da sanya ƙasar alfahari. Yana mai kira gare su da su ci gaba da haɗin kai da ladabtarwa domin fuskantar ƙalubalen da ke gabansu. A wani muhimmin ɓangare na taron, an karrama 'yan wasan da ma'aikatan horaswar ƙungiyar da lambar girmamawa ta Chevalier d'Or de la Valeur saboda irin gudummawar da suka bayar wajen ɗaukaka martabar ƙasar. Wannan tarban ta zo ne a lokacin da nasarar Lionesses ke ci gaba da haifar da farin ciki da alfahari a tsakanin 'yan Kamaru, yayin da idon al'umma yanzu ya karkata ga shirye-shiryen gasar cin kofin duniya ta mata na shekara 2027. A taƙaice, dawowar Paul Biya da tarban Lionesses sun kasance abubuwa biyu da suka mamaye harkokin ƙasar Kamaru a wannan makon, ɗaya a fagen siyasa, ɗaya kuma a fagen wasanni.
Rasha kuwa a nata ɓangaren ta janye jakadanta Andrei Kelin a Birtaniya, matakin da ke ƙara nuna yadda dangantakar diflomasiyya tsakanin Moscow da kuma London ke ƙara tsami. Aminu Garba Birnin Tudu ya haɗa mana rahoto kamar haka.
Ofishin jakadancin Rasha da ke London ya tabbatar da cewa jakadan ƙasar a Birtaniya Andrei Kelin ya kammala aikinsa na diflomasiyya, lamarin da ke ƙara nuna yadda dangantakar da ke tsakanin Moscow da London ke ci gaba da taɓarɓarewa. Rahotanni sun ce an janye jakadan Andrei Kelin tun ranar 21 ga watan Yuli, kamar yadda jaridar Sunday Times ta ruwaito. Sai dai matakin ya samu ƙarin haske ne bayan ofishin jakadancin Rasha da ke London ya tabbatar da kawo ƙarshen aikinsa. Ofishin jakadancin ya alaƙanta taɓarɓarewar dangantakar Rasha da Birtaniya da manufofin gwamnatin Birtaniya, musamman irin goyon bayan da take baiwa Ukraine tun bayan fara yaƙin da Rasha ta ƙaddamar a shekarar 2022. A ranar 18 ga watan Agusta, ofishin jakadancin Rasha Ya kuma yi kakkausar gargaɗi ga gwamnatin Birtaniya bayan rahotannin da suka bayyana cewa sojojin Ukraine na amfani da jiragen sama marasa matuƙa da Birtaniya ta samar wajen kai hare-hare a cikin yankunan Rasha. Birtaniya na daga cikin manyan ƙasashen da ke goyon bayan Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. Tun bayan mamayar Ukraine a shekarar 2022, gwamnatin Birtaniya ta samar wa Ukraine da tallafin da ya kai kusan fam biliyan 25, kwatankwacin Euro biliyan 29. Masana harkokin diflomasiyya na ganin cewa janyewar jakadan Rasha na iya ƙara nuna tsananin rashin jituwar da ke tsakanin ƙasashen biyu, musamman kan batun yaƙin Ukraine da kuma tallafin soji da Birtaniya ke baiwa Kyiv. A halin yanzu ana ci gaba da samun takun saƙa tsakanin Moscow da ƙasashen Yammacin Turai yayin da yaƙin Ukraine ya shiga shekara ta biyar, lamarin da ke ci gaba da yin tasiri kan alaƙar siyasa da tsaro tsakanin Rasha da Birtaniya.
Iran ta yi gargaɗi mai ƙarfi ga ƙasashen da ke ƙawance da Amurka, tana mai cewa duk ƙasar da ta shiga cikin rikicinta da Tehran, wanda ta kira yaƙin tattalin arziki da Washington ke yi mata, za a ɗauke ta a matsayin abokiyar gaba ta dindindin. Har ila yau, Aminu Garba Birnin Tudu ya haɗa mana rahoto kamar haka.
Iran ta yi kakkausar gargaɗi ga ƙasashen da za su goyi bayan matakan da Amurka ke ɗauka na matsin tattalin arziki a kanta, tana mai cewa duk ƙasar da ta shiga cikin shirin Washington na durƙusar da tattalin arzikinta za ta iya fuskantar martani daga Tehran. Sakataren Majalisar Ƙoli ta Tsaron Iran, Mohsen Rezaei, ya bayyana hakan ne a wata hira a gidan talabijin ɗin ƙasar a daren Asabar, jim kaɗan bayan da Amurka ta sanar da ƙara tsaurara takunkuman tattalin arziki kan Iran da nufin ƙara matsin lamba ga gwamnatin Tehran. Rezaei ya buƙaci ƙasashen maƙwabta da sauran ƙasashen duniya da su guji shiga cikin abin da ya kira yaƙin tattalin arziki da Amurka ke yi wa Iran. Ya gargaɗi cewa duk ƙasar da ta yanke shawarar haɗa kai da Washington wajen aiwatar da wannan shiri za a iya ɗaukar ta a matsayin mai adawa da Iran. Ya kuma yi iƙirarin cewa Iran har yanzu ba ta kai hari kan muhimman ƙadarorin tattalin arzikin Amurka ba, inda ya ce ayyukan sojin Iran sun fi mayar da hankali ne kan sansanonin soji. Sai dai jami'in ya yi gargaɗi cewa idan Amurka ta ci gaba da tsaurara takunkumi da matsin tattalin arziki, Iran za ta mayar da martani ta hanyar kai hari kan kamfanonin Amurka da ke gudanar da harkokin mai da sauran ayyukan tattalin arziki a yankuna da ke kusa da Iran. Rezaei ya kuma gargaɗi shugaban Amurka Donald Trump cewa duk wani sabon mataki da Washington za ta ɗauka kan Iran na iya ƙara tsananta rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu, yana mai cewa hakan zai iya jefa yaƙin cikin wani yanayi mai matuƙar hatsari. Gargaɗin na Iran na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun ƙaruwar taƙaddama tsakanin Tehran da Washington, lamarin da ke ƙara haifar da fargabar cewa rikicin tattalin arziki da na siyasa na iya rikiɗewa zuwa wani sabon rikicin soja a Gabas ta Tsakiya. Masu sa ido kan harkokin ƙasa da ƙasa na cewa matakin da ƙasashen yankin za su ɗauka zai kasance muhimmi wajen tantance yadda rikicin zai ci gaba, musamman ganin irin muhimmiyar rawar da ƙasashen maƙwabta ke takawa wajen jigilar makamashi da gudanar da harkokin kasuwanci a yankin.
Labaran duniyan kenan daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma, sai kuma wani lokacin idan Allah ya so ya yarda.